Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne kashi na 44. Da ƙyar aka samu na ƙyale shi da taimakon matasan anguwar da tuni suka ƙwace taɓaryar da na riƙo. Tun daga ranar muka fara zaman doya da manja da karuwan gidan. Aiki kuma alhamdulillah na fara zuwa, kuma cikin hukuncin Ubangiji ilimin da na yi a baya ya shiga dawo min. Don tuni nake taya ma'aikatan lafiyar asibitin aiki, don akwai ayyukan da aka ware ni kaɗai nake yin su, irin su ɗaukar blood, treatment. Kusan duka abubuwan asibitin kaɗan ne bana yi. Ni kaina mamakin kaina nake. Kati babu wanda bana iya karantawa, magani kuwa yadda kuka san me na san su babu laifi. Haka za su yi ta mamaki suna tambaya ta a wace makaranta na yi karatu. Ni dai kawai murmushi nake musu don ba ni da amsar ba su. Ni ma kawai gani na yi na iya. Wacce muka fi mutunci da ita ne ta ce min insha Allahu za ta kai sunana wajen shugaban asibitin, yana da kyau a duba lamarina. Duk abin da ke faruwa idan na koma gida ina ba Sabrin labari, sai ta yi ta murna har ta dinga cewa kin san shi mai ilimi daban yake, ina ga kaf asibitin ba mai ilimin ki, wa ma ya sani ko a ƙasar waje kika yi naki karatun. Haka dai za mu yi ta dariya, haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar mana. Na kusa cin wata na ban taɓa haɗuwa da shugaban asibitin ba, don duk randa zai zo komawa nake bakin aikina. Idan ka ga ina aiki to babu idon wani babba ne a gudun matsala. Wata rana ina zaune aka kira na da cewar shugaba ya zo yana nema na. Da murna ta na je gare shi, tun daga na je na ga yana ta kallo na, duk sai na bi na takura. Nan ya ce kawai na bashi namba ta babu ɓoye-ɓoye. Na ce mai yallaɓai bani da waya. Murmushi ya yi kan ya ce kyakkyawa kamar ki ba ta da waya garin yaya? Murmushi na yi kaina a ƙasa ban ce mai komai ba. Ganin yana son takura min ya sa na ce mai ya bani wayar nasa na sa mai nambar yayata. Babu musu ya bani na sa mai nambar Anty Sabrin. Daga haka muka yi sallama, ya ɗauko ₦5,000 ya bani, amma na ƙi karɓa don ya tabbatar min da ba albashi na ba ne. Ganin na ƙi karɓa ya fara min magiya kan sai na karɓa. Rai babu daɗi na ce ya za a yi kuɗin da sai na yi aikin kwana 30 za a bani, kai ka bani su a lokaci guda. Gaskiya ba zan iya karɓa ba sai ka rage. Ganin da gaske nake ya sa shi rage 2,000 ya bani 3,000, nan ma da ƙyar na karɓa. Kuma har a raina ban ji daɗin kyautar ba. Bayan kammala aikina na taho ina tafiya a hanyar jiki babu laka. Na ga an sha gabana da mota cike da mamaki. Na tsaya ina kafe wanda ya fito a motar da kallo. Ganin Fawaz a gabana ya haifar min da mugun mamaki. Fuska cike da fara'a ya dube ni kan ya ce, na san kin yi mamakin ganina a gabanki ko? Ban ba shi amsa ba face hararar da na bi shi da ita. Murmushi ya yi kan ya ce, wallahi tun ran da na ganki na ji na yi mugun kamuwa da sonki gami da ƙaunarki. Ban tabbatar da Sabrin a mata ba komai ba ce sai ran da na yi ido biyu da ke. Wannan dalilin ya sa na ji a raina dole na zo gare ki na ƙulla alaƙa da ke. Fatan za ki yi farin ciki da hakan. Wani kallo nake bin shi da shi cike da dauriya na ce, ni kake so? Na nanata maganar cike da takaici. Nan ya bani amsa da eh cike da tarin takaici. Na ƙara faɗin, ka san wace ce ni da alaƙar da ke tsakaninmu? Dariya ya bushe da ita sai da ya yi mai isar shi sannan ya ce, kar ki wani damu, na san komai, ke kanki baki san kanki ba. Kuma Sabrin babu alaƙar komai face ta taimako da take miki. Don haka kar ki ji komai, ni nan zan maye miki gurbinta sau adadin da babu iyaka. Ido na zuba mai ina jin wani zafi na tashi daga can ƙasan zuciyata. Don har ga Allah na ma rasa abin da zan yi a gare shi da zai sa na huce. Sosai na ji zafin batun da ya yi min, daman ko na ji a jikina hakan zai iya zama abin kunya a gare ni.
Wanda zai ja har a ga ana goranta min. Ta yaya za a yi a ce ina ruwa ni kaina ban san kaina ba? Wannan tunanin ya sa na yi ƙasa da kaina ina jin asalin zafi a zuciyata. Ban san dalilin da ya sa nake da saurin hasala ba. Ganin na yi shiru ya sa Fauzan damar ƙarasowa inda nake cikin taushin lafazi ya ce, "Yauwa Indo, don Allah ki bani dama, wallahi duk abin da kike so zan miki shi. Ko nawa kike so, komai kike so zan baki, amma ni dai fata na ki bani haɗin kai yadda ya kamata, ni kuma zan baki mamaki." Duk da maganganun shi ba komai ne a gare ni ba, amma sai na ji ya ƙara min zafi bayan wanda nake ji a ciki. Cike da tafashin zuciya na ce, "Idan kai ɗan bunsuru ne wanda bai san kanshi ba, wanda bai san me yake ba, ni na san me nake. Ko babu wata alaƙa tsakanina da Anty Sabrin, wallahi Allah ba zan taɓa kula ka ba. Sannan ina so ka sani ni ba 'yar iska ba ce kamar yadda tunaninka yake baka. Abu na ƙarshe, ina so wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe da za mu yi tunanin tarayya, da za ka yi tunanin tarayya da ni. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son abin da ya shafe ka. Mata akwai su da yawa a gari, ka je ka nemi daidai da kai amma ba ni ba. Don haka duk randa ka ƙara gangancin tare ni a hanya, wallahi sai na yi ma lahani da ba za ka manta da ni ba." Ina dasa aya na fara tafiya, sauri yayi ya sha gabana kan ya ce, "Indo, kina bani mamaki. Kin san waye ni? Kin san abin da nake da shi? Kin san matsayina kuwa da har zan zubar da duk matakin da na taka na rayuwa da nuna ga abin da nake buƙata a tattare da ke, amma saboda baki da kunya, baki da tunani kike faɗin irin wannan kalaman a gare ni? Har wace ce ke? Me kike da shi? Uban waye ya tsaya miki? Ke da baki san kanki ba, baki san asalinki ba, baki san tushenki ba, baki san wace ce ke ba, har kamar ni za ki yi tunanin wulaƙantawa? To wallahi cikin gaggawa Indo ki janye ra'ayinki ki bi nawa tun kafin na saka ki zubar da hawayen da za ki rasa mai share miki shi." Ya yi maganar yana kallon ƙwayar idanuwata. Hannuwana na haɗe a jikina. Cikin nutsuwa nake ƙare mishi kallo, yadda zuciyata ke tafasa ya hana ni fara mai magana a take. Na rasa me yasa zuciyata take a kusa haka. Kuma ni a jikina ina jin asalin ba mai yanayi irin wannan ba ce. To ko me ke faruwa da abu kaɗan nake jin zuciyata na min wani irin ciwo mai zafi? Murmushi na yi wanda Hausawa ke faɗin ya fi kuka ciwo kan na fara faɗin, "Wallahi tun a labarin da Anty Sabrin ta ban naka, na ji a raina na tsane ka kuma ban ɗauke ka da sunan komai ba face wawa lusari da bai san kansa ba, marar imani da zai iya aikata komai don son ransa da na zuciyar shi, wanda bai damu da dokokin Allah da na manzansa ba. Iya haka ya isa ya zayyana maka matsayinka a wajena. Duk da ban san kaina ba, amma ina ji a jikina ni ba mutuniyar banza ba ce. Ka fita a sabgata, don tunda Anty Sabrin ta bani labarin yadda ka shiga rayuwarta ka ƙarasa rushe mata gobanta, nake jin haushinka. Don haka ke Indo, har ke wace ce da za ki yi min gargaɗi kan ina shirin wayar da ke, mayar da ke mutum? Har wace ce ke? Wallahi Indo sai na wulaƙanta ki a garin nan. Sai kin dawo kina bibiya ta ina sha miki ƙamshi." Dariya ce ta ƙwace min don har ga Allah dariyar ya bani. Babu tsoro a tsinke, babu tsoron da na tsinci kaina da ce mai, "Ni nan da kake gani kaifin Allah ce. Sam ban ji a jikina kai za ka zama wata tsiya a cikin rayuwata ba. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, kai ne zan sa ka yi nadamar akuyancin da ka yi a gare ni. Wallahi Allah ka rubuta ka ajiye, wallahi sai na ja ka a ƙasa a garin nan. Kafin ki fara Indo, ni zan fara. Ba dai da Sabrin kike taƙama ba, to wallahi sai na raba tsakaninku. Sai kin dawo kina bara a titi don sai na sa Sabrin ta miki abin da baki taɓa zato ba." Fara'a kwance saman fuskata, haka ma hankali na kwance na ce, Ta ya kake tunanin wacce ta rasa komai a rayuwarta, ciki har da tunaninta, za ta yi tsoron rasa wani a tare da ita? Ina so ka san yarda Allah da yardar Allah Indo take nema, ba taka da ta Anti Sabrin ba. Ka sa a ranka ja da Indo tamkar ja da ikon Allah ne, idan kuma ka ce ba haka ba, ina roƙon Allah ya tabbatar maka da hakan. Ina gama magana ta na wuce shi don ji nake kamar zan zuba mai mari. A bakin ƙofar gidanmu na haɗu da Sabrin da wani yallaɓai da ban san sunan shi ba. A lokacin ban kula da ita ba, sai jin na yi da ta riƙe hannuna tare da kiran sunana. Cike da kulawa ta ce, "Indo, lafiyar ki kuwa za ki wuce ni da baƙo ba magana?" Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "Ki haƙuri Anti Sabrin, wallahi ban kula da ku ba ne shi yasa." Baki ta buɗe za ta yi min magana amma haka bai yiwu ba sakamakon Hajara da ta zo wucewa ta bangaje Sabrin. Dukanmu shiru muka yi muna binta da kallo, a tunaninmu ta yi hakan ne cikin rashin sani. Wannan tunanin ya sa muka zuba mata ido don ganin gudun ruwanta. Hajara, ba kya ganin gabanki ne? Za ki bige ni har ki tsaya a gabana ki gyara gyale a kafaɗarki ki kasa bani haƙuri? Cike da rashin kunya ta juyo tana kallon Sabrin kan ta ce, "Shi fa zaman bariki zaman ka zo na zo ne, kuma duk wanda ka gani a gidan bariki ba batun girma a tare da shi, magana ake ta girmama wanda ya fi ƙarfinka ka kuma taka wanda ka fi ƙarfi, don haka ba zan ba da haƙurin ba." Sabrin za ta yi magana na dakatar da ita har ta kaɗa kai za ta fara tafiya na yo mata wata wawuyar riƙo. Ba ta gama tantance wanda ya yi mata hakan a gare ta ba, na bi ta da maruka har biyu a ɓangare guda. Ɗago kanta ta yi tare da faɗin, "Za ki ba ta haƙuri ko sai kin ji waɗanda suka fi waɗannan zafi." Cike da mamaki take bina da kallo, cike da tsiwa ta ce, "Ni?" Wasu marukan na ƙara jera mata har uku tare da sakin faɗin, "Haƙuri na tambaye ki ba rashin kunya ba, wallahi ko ki bata haƙuri ko na yi miki ɗan banzan duka a gurin nan." Dubawar da ta yi ta ga babu haza ya sa ta babu shiri ta hau bayar da haƙuri. A haka ma da ƙyar Anti Sabrin da baƙon da ya zo wajenta suka sa baki na ƙyale ta, amma so na yi mata dukan tsiya. Don ba su da mutunci, a hakan ne kaɗai za ka yi zaman lafiya da su. Sabrin ce ta riƙe ni tana faɗin, "Indo, ki dinga haƙuri, ki daina saurin ɗaukar zafi irin haka. Kin san zama da mutane sai haƙuri." Raina a zafi na ce, "Ki yi haƙuri Anti Sabrin, ni ma ina mamakin yadda zuciyata ke saurin hatsala." Baƙon nata ne ya sa baki da faɗin, "Kin yi min daidai, gashi da ta ji uwar bari ta ladabtu." Har zan tafi baƙon ya dakatar da ni yana faɗin, "Wallahi Sabrin, ba don kar ki ji babu daɗi ba da na gayyaci Indo fim ɗin da na ce zan fara haskawa a satin nan, sai dai ban san alaƙar ku ba. Ban kuma san ko tana da ra'ayin wasan Hausa ba." Rai Sabrin ta ɓata kan ta ce, "Yallaɓai, kamar yadda ka yi tunani tabbas ban ji daɗi ba. Indo kamar ƙanwa take a wajena, kuma da hannuna ba zan kawo ta wannan sana'ar ta ba zan kawo ta wannan masana'antar ba." "Me yasa za ki ce haka Sabrin? Ke fa 'yar cikinmu ce, amma kike nuna ƙyama a gare mu Sabrin." Ajiyar zuciya ta sauke kan ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, ina tuna yadda mutane suke ƙyamatar mu ne da yawan mu, bayan mun shiga sai ka ga mun dawo muna yin nadama. Kuma ko ba ma haka ba, ka san hanyar harkar nan ana yin ta ne kai waye da gaske, kuma ana yin abubuwa da ba su faɗuwa. Ni dai da kaina ba zan cuci rayuwar Indo ba kamar yadda na cuci tawa rayuwar. Addu'ata shine Allah ya bata miji ta yi aurenta ta huta kawai." Jin furucin da Sabrin ta yi ya sa ni shiga. Na bar su don ni ma yadda na lura ba ta son abin ya sa na ji a raina ina ƙyamar shi. A tsakar gida na ci karo da Hajara tana zaune tare da wata ƙawarta suna tattaunawa, amma ganina ya sa su yin shiru. Da ɗayar ce ta min tsaki, ni ma ban bar ta ba sai da na rama. Na daɗe da shigowa don har na gyara mana ɗakunanmu.
Na ɗora girki ya kusa dahuwa. Ina jin daɗin kuɗin da aka bani, inda na yanke shawarar zuwa na ga likita don har yanzu jikina bai gama dawowa daidai ba. Ina ganin abubuwa a tattare da ni wanda ke tabbatar min da na sha wahala. To masu sauraron mu, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.